Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau dai za ku ji mu ɗauke da labaran Sheikh Maƙari da kuma G-Fresh, wato fitaccen jarumin nan a masana'antar TikTok. A yanzu haka dai Sunusi Lamiɗo Sunusi ya yi matuƙar Allah wadai da wannan kuskure da G-Fresh ya aikata. A yanzu haka dai mutane da yawa suna ganin aibin wato Sheikh Maƙari a kan fatawar da ya ba wa G-Fresh a kan kuskuren da abubuwan da yake aikatawa da matarsa. Shin laifin wane ne? Laifin G-Fresh ne ko kuma laifin Sheikh Maƙari? To dai za ku ji rahoton wannan abu da ke faruwa a cikin masana'antar Kannywood na TikTok. A yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da bidiyon da G-Fresh ya yi wa Sheikh Maƙari wato tambaya a kan shin ya makomarsa take a addinin Musulunci wajen yin bidiyo da matarsa. To bari dai ku ji amsar da Sheikh Maƙari ya basa a cikin wannan bidiyo.
Eh, maganar na da alaƙa da yanayin ga irin iyalinmu, yin bidiyo da iyalinmu, yanayin yin bidiyo da iyalinmu. Maybe mu yanayinmu social media ne, ita ce sana'ar mu. To ba matsala ba ne a addinin Musulunci iyalinmu a ce muna fitowa muna bidiyo da su?
Idan ba ka yi abin da addini bai yarda da shi ba, idan abin da ka yi bai saba da addini ba, daga shiganka, daga lafuzanka, maganar da kake yi da shiganta da lafuzanta, babu komai. Idan abin da kuke yi din kuma abin da ya yarda da Allah ne, shi ba a ce ma mutum a yin kaza ya halatta ko bai halatta ba, ya yayi kaza.
To jama'a, kun ji dai irin amsar da Sheikh Maƙari ya ba wa G-Fresh a kan fitowa ya yi bidiyo da matarsa. To bari ku ji wasu martani da wani ƙaramin malami daga cikin malaman Izala shi ma ya furta albarkacin bakinsa a kan laifin Sheikh Maƙari shi ne abin da ya sa wato ƙaramin wannan Sheikh Malam ya ce laifin Sheikh Maƙari ne da ya bashi wannan amsar, bai kamata ya bashi wannan amsar ba. To dai bari ku ji abin da ya ce.
Musulunci ba, abin da yake yi kai tsaye karo da addinin Musulunci ne. A wannan gaba mai haɗari ka buɗe masa ƙofa, wannan buɗe ƙofa ce ta ɓarna. Ina zarfu zaman, ina zarfu makan? Ka kalli haliya da muke ciki, ka kalli wa za ka ba fatawa a yayin da za ka yi wannan fatawa. Wannan ƙofa ce ka buɗe wacce ta ruguza addinin Musulunci ce. Haƙƙin Allah yana gaba da haƙƙin miji. Sai ka ji wani jahili ya ce ai matarsa ce, to me dan ya taɓa ta? A'a, in tsakaninsu ne khassa, rayuwa ce wacce take wato ainihin keɓantacciya. To amma in ya fito ɗin nan yayi, Annabi ya ce ko labari mutum ya ba da, kamar mazunaciya ce ta haɗu da mazunaci, ya kwantar da ita akan hanya, ya zina da ita, mutane suna kallo. G-Fresh da ya auri mace ya kashe kuɗi dan ya mayar da kuɗi, ana ba shi tallulluka, yana neman suna, yana ƙara neman followers, da matarsa yake talla, yake harkokin iskanci. Yanzu ku duba bidiyon da na samu ku fa, shine abubuwan da yake yi. To wanda ko Qur'ani mace take karantarwa, kamar yadda shi Prof ya faɗa, malamai ittifaqan su haɗa kan cewa almar'atu kulliha aurat, mace gaba ɗaya ta al'aura ne, muryar ta fitina ne, bai halatta ba. Ko karantarwa suke da da'awa, kuskure ne.